Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 22. Ita ya dole kar waccan maganar ta sa ya kawo mata wargi, tunda Uncle Yusuf ya tabbatar mata ya sanar masa. Shi ma ɗin da ya tasa fuska a ɗauran take, don baya son ta tare sa da wata maganar banza. Ta wani ɓangaren kuma ran sani ya ɓace, don zuwa gidan nan da ya samu Umma na tijara har da yi ma Amma gori akan ƙaddararsa, wai a bincike wannan ƙin auren nasa, sai dai idan yana samun abin da auren ne kawai zai iya bashi a bayan fage. Kenan tana nufin shi ɗin mazinaci ne? Bai san me ya kawo rikicin ba, bai kuma shiga gidan ba ya ji ba'asin, tunda muryar Umma kawai yake ji. Dama kuma ya san Amma ba za ta tanka mata ba. Ganin Lolo ta dogare tana wani huhura hanci irin na uban gida da yaransa ne, ya sa shi jan ƙaramin tsaki cike-cike. Ba tare da ya ce komai ba ya buɗe mata ƙofar. Shiga ta fuska a yamutse, shi dai bai bi ta kanta ba. Ya maida ya rufe sannan ya koma mazaunin direba. A hankali yake murza siyarin lokaci-lokaci yana ɗan fusgar da iskar takaicin kalaman Umma da suka yi masa kane-kane a zuciya. Ya yi nadamar zuwa gidan nan ma. Kusan lokaci guda suka iso da su Daɗi, don haka Uncle Yusuf ya dakatar da shi a gate. Fita ya a tasu motar ya zo inda suke. Sululu da ke ta ɓata fuskar shagwaɓa ya kalla. Mawaddat, ya haka kuma? Maza koma gaba, kar ma wani ya ganki. Za ta yi magana ya mata nunin ta shiru kawai ta koma. Fitowa ta yi baki a sama ta koma gaba. Kusan a tare kamshin turaren junan siya da ke hancinan nasu. Duk da dama can ɗazun suke shakar. Shi dai bai ce komai ba. Haka ma Uncle Yusuf ya koma tasu motar shi ma. Sun samu katon compound ɗin gidan cike da motoci. Ya dai samu gefe ya fakin. Angon Uncle ɗinta Kamil na Abuja ya sa ta sakin murmushi. Cike da zumuɗi ta buɗe motar ta fita. Baki ya tare tare da ɗauke kansa, sai ma ya lumshe idanunsa kamar mai shirin bacci, tare da kwantar da bayansa a cikin kujerar ya lub. Suna shiga aka fara taron don kamar su ne dama na ƙarshen zuwa. Ana tsaka da tattauna batun Tajuddin ɗin da Lulu da aka kira, amma ta botse musu akan ita fa ba ta son Tajuddin. Shi ko ya maraice fuska kamar zai fashe da kuka, yana ta faman mata alamar roƙo, amma ta kamar bata gansa ba. Takaici ya saka Alhaji Suleiman fara zagin Mawaddat ɗin. Ana hakan saƙon isowar su Honorable na kowa ya iso falon. Dama shigowa baba ya ba su su uku ne kamar dai jiya. Shi mai gayya mai aikin Honorable Heji na kowa da aminansa Honorable Misau da Alhaji Baita. Bayan an yi gaisuwar mutunci tsakaninsu da su da duk, Alhaji Suleiman ya yi mamakin ganinsu a gidan nasu. Baba ya gabatar da su da dalilin zuwansu cikin mitin ɗin tare da buƙatar su. Shiru falo ya kamar waɗanda ruwa ya cinye. Sai Lulu ce ke an taya ma Honorable na kowa harara, tamkar idanunta za su zubo ƙasa. Cikin katse ta baba ya kirayi sunanta, amsawa ta tana ƙoƙarin danne fushinta. Baba da ya gama lura da duk hararar da take an taya ma Honorable na kowa, ya ci gaba da faɗin. Bayan maganar Tajuddin ga Honorable Haruna, na san shi ma dai kin san shi tunda ya ce ke ce kika turo sa wajen mu, kamar yadda mahaifinki ya tabbatar mana dama akwai wanda kike so. Da sauro Lulu ta kalli Honorable na kowa cikin fushin da ya fara fallasa kansa a makoshinta. Ta ce, "Baba, ni ban ma san wannan mutumin ba face a fosta. Magana kuma bata taba haɗa ni da shi ba ko ta gaisuwa balle zancen soyayya. Ni ba shi ba ne wanda nake so, kuma shi yana a waje. Kuma shi yana a waje ma." Maganar ƙarshen ta fito a bakinta cikin suɓucewar harshe da ita kanta sai da ta gama faɗa ta tsinta kanta cikin matuƙar takaicin kan nata. Da haka ta wani yatsi ne fuska a zuciyarta tana faɗin, "Allah ya kiyaye na so direba na can, can dai kuwa. Waye shi? Me sunansa? Dan wane ne kuma?" Jerarrun tambayoyi daga bakin Alhaji Suleiman cikin makirci da shirin da ya kammala tsarawa tsaftin a daren jiya. Dan ya ɗauki alwashin ƙarar ma da Daɗi man kai tsaf, kasancewar yana ji a ransa shiri ne kawai. Dan a bibiyar da yake ma Muwaddat ya tabbatar ba ta da wani saurayi. Duk wanda ma ya raɓe ta da batun soyayya ya gashi take yi. Uncle ɗin nata ta kalla a ɗan dabarce, sai dai kafin ta ce wani abu, baba da hankalinsa ba a kanta yake ba balle ya fahimci halin da ke ciki, ya furta, "Je ki shigo da shi." Kamar wadda dama take jiran umarnin, zumbur kuwa ta miƙe ta fice. Har yanzu yana a kwance a motar, sai dai saɓanin ɗazun yanzu karatun Alƙur'ani yake saurare a wayarsa. Darajar waɗanda ke ɗan kai kawo da gudun kar wani ya ganta ya sa ta masa nokin a hankali. Tun fitowar ta ya riga ya ganta, tsiwarta a wajen da hararar da ta dallara ma motar wadda ya san tasa ce kuma duk akan idansa ne, amma sai ya bar har sai da ta ƙara na biyu cikin ɗan fara tunzura. Gilashi ya sauke ƙasa a hankali, babu zato idanunsa suka shige cikin na juna. Kusan a tare suka janye da sauri, ita tana jan tsaki da ƙarewa da ƙwafa. "Sai ka fito malam, Saura kuma idan ka shiga kai ma mutane ƙauyancin da ka saba. Allah sai na koya maka hankali. Idan baki koya min ba ni zan koya miki, ya faɗa a zuciya. A zahiri kam kansa ya gyaɗa mata kamar wani salihin gaske. Ita kuwa sai ta ji kan nata ya ƙara girma. Maza masa ta ya fito tana watsa masa rarar ƙasan ido. Shi dariya ma ta bashi, amma sai ya kanne. A ransa kam ya riga da ya gama tsara haukan da zai manna mata a ciki. Dan ya gama shirya kwance mata zani a kasuwa. Ya san dai Uncle Yusuf zai ji ba daɗi. Zai ba shi haƙuri kawai a wuce wajen, dan gaskiya shi kam ba za a yi wannan aikin rashin gaskiyar da shi ba. Dan gara ma ya zame kan nasa kakan nata ya mata auren dolan da shi ya fi dacewa da ita ma, ko dan tarbiyyarta da ke ƙara neman taɓarɓarewa. A jere suka tafi tana wani ɗan murmushin da iyakarsa lips ɗinta, shi ma kuma yana murmushin muguntar da ya gama shirya mata. A nutsansa ya sallama duk da yawan mutanen da ke a falon bai ji koɗar ba a ransa, sai ma gaishe su da a jimilance cikin cikar kamala. Da yawa ya burge su, sun kuma ji a ransu lallai Mawaddat ta iya zaɓi. Ashe girman kan nata da izza ba zai ƙare a banza ba. Irin wannan hot guy haka? Tajiddin kam su zaune kansa a juye. Haka su ma sun rabar na kowa idanu kawai suka zuba masa cike da ɗimuwar rashin makamar yin tunani. Baba ne ya marmashi bayan ya gama ƙare masa kallo daga sama har ƙasa cikin 'yan sakanni. Cike da dattakon sai ya nuna ma Smart gefensa da faɗin, "Ƙara sunan ka zauna, ka ji my grandson." Bai musu bai ƙarasa gare sa, sai dai maimakon inda ya nuna masa sai ya zauna a ƙasa gab da ƙafafunsa. Don haka kawai tsohon ya yi masa wani irin masifaffen kwarjini. Marmashi mai ma'anoni da dama baba ya sake saki. Haka ma Uncle Yusuf cikin tsantseni da noƙewa ya sake gaishe da baba da ya miƙo masa hannu alamar su sake gaisa. Nan ma murmushin baba ya sake yi da faɗin, "Shikenan, tunda baka so mu samu ladar juna, menene sunanka yaro na?" Aliyu Haidar M Idris Mawashi. Ya ba baba amsa cikin girmamawa. Kai baba ya jinjina da faɗin, "Masha Allah, suna mai daraja. Allah ya sa kai koyon ainihin mai suna. Ali mazan fama, Ali gadanga kusar yaƙi, Ali zaki, Ali sadauki." Kirarin da baban ya masa ya saka wasu da yawa sakin murmushi a falon, ciki har da shi kansa Smart ɗin. Baba ya ci gaba da maganar sa kai tsaye. "Sadauki, menene alakar ka da jikata Mawaddat?" Wani irin bugu kirjinsa tambayar ta har a can ƙasar rai, amma sai ya dake cike da bama kai ƙwarin gwiwa. Ya ɗago kaɗan da nufin kallon Lulu cikin ido, ya ba wa baba amsa da babu komai. Amma aka samu akasi a bazata, idanunsa suka sauka akan mutumin da ya saka aka sato shi, ya kuma damƙa masa aiki akan Jikamshi family. Cikin ido suka kalla juna shi da Alhaji Suleiman Sufi a Dogarko, da shi ma ya kafe shi da idanu cikin wani irin yanayi mai wahalar fassara. Matuƙar girgiza Smart ya shiga, sannan kuma mamaki ya nemi halaka shi. Wane ne shi a nan ɗin? Zuciyarsa ta ayyana masa bayan ya janye idanunsa. Ba shi da mai bashi amsa, sai dai yana da damar neman amsar ta dalilin amsar da zai bama baba a yanzu. Da haka kai tsaye farta, "Ranka ya daɗe. Alaƙar soyayya da muke fatan ta kai mu ga aure, kuma har ta yarje min turo magabata na ma, duk da kasancewar baka nan ya kawo tsaikon hakan." "Masha Allah, alhamdulillah. A yanzu gari na ga na dawo. Mawaddat, ga Tajajjan, ga Haruna, ga kuma Aliyu Haidar. Wane ne zaɓin ki? Ina son ki faɗa ko na ce ki sake faɗa a gaban kowa domin samun daidaito da rufe wannan baban mu fuskanci na gaba." Da ƙyar Lulu ta haɗiye yawun takaicin Smart da ya mahaƙure mata maƙoshi da ci mata zuciya. Ta ɗan dubi inda Uncle Yusuf yake, cikin sa'a ta samu ita yake kallo, sai ya gyaɗa mata kai a yanayin ba ta ƙwarin gwiwa. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye tare da danne zafin da take ji da ƙyar ta gyaɗa kanta da faɗin, "Grandpa, ni shi nake so." Waɗin. Sai da ta rumtse idanunta sannan ta furta Haidar a hankali kamar mai raɗa. "Ƙarya kike munafukar yarinya," Alhaji Suleiman ya faɗa cikin suɓucewar baki, yayin da Dadi da Uncle Yusuf suka saki wata iriyar ajiyar zuciya a ɓoye. Shi ko Smart ƙirjinsa ne wata irin yankawa har sai da ya lumshe idanunsa yana mai ambatan sunan Allah. Furucin Alhaji Suleiman da na Tajiddan da shi ma a zaburai furta, "What? Direban naki? Ka ina, wallahi ƙarya kike Mawaddat, akwai wani shiri a wannan zancen naki." Falon ne ya gama neman ruɗewa, kowa na ƙoƙarin faɗin albarkacin bakinsa, yayin da Smart ya dilmiya cikin kogin ninƙayar nazari. Duk abin da Alhaji Suleiman ɗin ya sake zabarar da shi ne har wasu abubuwa masu girma da ya gama tsara gujemawa suka fara bijiro masa. Tsawatarwar baba ta saka falon yin shiru. Hakan ya sake ba ma Smart ɗin da Alhaji Suleiman damar yin kallon kallo. Kai tsaye Smart yake nazartar gargaɗi mai firgitarwa daga idanunsa. Da haka ya sakar masa wani shege murmushi da masa alamar 1-0 ya kashe ido ɗaya.
Rawa jikin Alhaji Suleiman ya fara, sai dai ƙoƙarin ganin ya nutsar da kansa yake. Ganin fa hakan ba zai faru ba, ya sa shi miƙewa a zabure ya kama hannun Tajudeen suka fice. Babu wanda ya hana su ganin haka ma sai su masu Honorable Baita suka ce za su wuce. Godiya baba ya masu da ba su haƙuri, yana mai sake tabbatar masu ba zai ma Mawaddat auren dole ba, amma yana mai ba su haƙuri tare da dama idan har akwai wata da Honorable na kowa zai iya so a cikin zuri'arsa bayan Mawaddat, ya ba shi dama ya zo ya sake gwada sa'arsa su daidaita. Godiya suka yi masa da tabbatar masa yin nazari akan maganar tasa, suka kuma yi fatan alkhairi ga Mawaddat ɗin, duk da dai ta ciki fa na ciki ne. Bayan wucewar su baba ma, addu'a ya saka a yi ya sallama kowa, sai dai banda Daddy da Uncle Yusuf da Smart, amma har Lulu ya ce ta je. Kuma ba a ce ta je din ba, ba ta niyyar zama ba, dan in har ta ci gaba da zama a falon za ta iya aikata ɓaramɓaramar da kowa da komai zai tashi a wajen. Tambayoyi na mutuntawa Alhaji Sufi a dogar ko ya sake yi ma Smart, shi ko ya amsa masa cikin nutsuwa kuma kansa tsaye. Hakan ya saka Uncle Yusuf jin farin ciki, sai dai umarnin baba na ƙarshe akan Smart na cewar ya je ya sanar ma iyayensa su zo a cikin satin nan ya girgiza Daddy matuƙa har ya ɗan waro ido, sai dai Uncle Yusuf ya zungure sa. Shi kansa Smart maganar ta girgiza shi, dan da ƙyar ya iya haɗiye yawo ya gyaɗa masa kai. Wa ya ga cakwaki ya mai taurari? Kai Smart, ka ɗauka abin wasa ne kenan ko? Ai gashi nan ma baba ya maka ɗaurin huhun goro. Kai Yusuf, ba zai yiwu ba fa. Ina, ba zan taɓa yarda mu da ta auri yaron nan ba gaskiya. Da a ce na san wannan shawarar ka yanke, da na kwaɓe ka tun farko. To gashi nan daga wasa ƙaramar magana na neman zama babba. Dama kai kana tunanin yin wasa da hankalin baba ne? Daddy ne mai wannan maganar cikin tashin hankali da damuwa wa Uncle Yusuf da ke driving. Cikin dakewa da nuna alhini kamar gaske, shi ma Uncle Yusuf ɗin ya ce, "Yaya, san ba haka ne tunanin kasancewar al'amarin ba fa. Ban yi zaton zai ce Aliyu ya turo magabatansa da wuri kamar haka ba. Shi ma fa yaron da ƙyar na shawo kansa ya yarda zai mana aikin. Ni yanzu ma gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa me ma ya kamata na yi. Faɗa ma baba gaskiya mana, don na san Mawaddar ba za ta taɓa yarda ta auri direban ta ba. Kai ko ni ma hakan bai min ba. Yusuf, ina, impossible, kamar yarinya ta mai daraja irin Mawaddat ta ƙare da auren direban ta, sai ka ce wani almara ma." Ɓacin rai ne sosai ya dunkule zuciyar Uncle Yusuf. Cikin matsanancin takaici yake duban yayan nasa, sai dai bai yi magana ba. Ya sake mai da kansa ga titi har suka isa gida. Shi ma daɗin ya fahimci ran ƙanin nasa ne ya ɓaci, amma bai fahimci ainihin me ya ɓata masa ran ba. Suna isa gida Uncle Yusuf bai ko fita a motar ba, ya yi shirin juyawa. Da mamaki Daddy da ke kallonsa ya furta, "Ya zaka koma kuma ba mu gama magana ba, Yusuf?" Idanuwan Uncle Yusuf ɗin ya rumtse, sai kuma ya buɗe su akan Daddy. Ya yi, "To wace magana kuma ta rage? Ka ce ba za ta auri direba ba, shikenan magana ta ƙare ai. Dan ni kam iya abin da zan yi nayi. Kaga, sako mu je ciki, wannan ba maganar mota ba ce." Kamar zai ce a'a, sai kuma dai ya bi umarninsa ya fito. Falon baki suka nufa, don in har za su magana ta sirri sun fi buƙatar zuwa can, kasancewar babu wanda zai iya jin su. Suna shiga Daddy ya ce, "Yusuf, ka fahimce ni mana. Ni fa ba ina nufin ba kai ƙoƙarin ka ba ne ba, amma please ka duba mana. Yaran nan fa direba ɗinta ne. Shi direba ba mutum ba ne? Ko ko shi dama mai arziki Allah ya tabbatar masa shine mafifici ga kowa a duniya da lahira. Gaskiya yaya, ka fara bani tsoro, matuƙar tsoro ma kuwa. Wai kai kuwa wani irin so mara fasali kake ma Mawaddat? Ko kai ne zaka aure ta?" You are very stupid, Yusuf. Wani irin maganar banza ne wannan? Dole ne na faɗa hakan ai yaya. Dan al'amarin naka ya fara wuce makaɗi da rawa kuma. Idan ka manta shekarun Mawaddat 24 har da watanni, balle ka ce bata isa aure ba. Tun tana shekara 20 aka saka mata ranar aure ka goya da bayanta, al'amarin ya wargaje. Idan ka ce waccan yana da wani aibu, shi wannan menene aibinsa? Dan kawai ya kasance direba mai neman halaliyarsa. To wallahi ba kai ya kamata ka ce Mawaddat ta fi ƙarfin Aliyu ba. Aliyu ne ya kamata ya ce ya fi ƙarfin Mawaddat ko don halin da take a ciki, wanda kai ne gaba-gaba wajen zama silarsa. Kai ne ya cancanta kai ƙoƙarin ganin ka gyara ko neman hanyar da za ta gyaru ta zama cikakkiyar mutum kafin kowa. Amma baka ƙoƙarin yin haka, sai sake ɓata damar ma da za ta fi yanzu lalacewa kake yi. Ina ji maka tsoron ranar da baba zai fahimci halin da Mawaddat take a ciki. In dai maganar Aliyu ce kuma na bari. Da sauri Daddy da jikinsa ya san ya riko shi, "Kaga, ka yi haƙuri auta." Ba tare da Uncle Yusuf ya yarda ya jiyo ba ya ce, "Kai zan ba mu haƙuri ai yaya. Dan na shiga hurumin da ba nawa ba. Na manta Mawaddat ‘yarka ce kai ɗaya." Shh, ni ba haka nake nufi ba auta. Amma tunda zuciyarka ta kai ka ga hakan, Amin afuwa. Ni kaina wani lokacin yanda nake ɗaukar al'amarin Muwaddat yana bani tsoro, amma dan Allah ka taya ni da addu'a, sannan ka yi haƙuri ka ci gaba da duk yanda kake ganin shine daidai. Ba Muwaddat ba, ko ni ka isa da ni aiko? Wallahi a duk sanda kake faɗa min gaskiya akan lamarin Muwaddat, fuskar mahaifinmu nake gani akan fuskar ka, yayin da muryarka kan juye min tamkar ta mahaifiyarmu. Allah ya maka albarka auta. Ina alfahari da kai a matsayin ɗan uwana, daga kai har Karima. Wallahi ita ma fahimta ta ne kawai ba ta yi ba tun farko, amma tana da wata daraja da kima mai girma a gare ni. Tsara masa idanu kawai Uncle Yusuf ya kalaman nasa na bashi mamaki da al'ajabi. Anya ko yayan nasa bashi da aljanu? Dole ne ya ce haka, dan yau wai bakin yayansa ne ke yaban Anti Karima. Kai, anya kuwa dai? Kamar Daɗi ya fahimci abin da ke a ran ɗan uwan nasa, ya saki murmushi mai ciwo. Mamaki kake ko auta? Kana mamakin yaban Karima a bakina? Ba za ku gane ba ne, dan tun farko ba ku bi hanyar da za ku gane ɗin ba ne, shi yasa kuke min kallo irin wanda ba shi ya kamata ku man ba. Ka je kawai a banka, na kuma maka alƙawarin ba zan sake saka maka baki ba akan al'amuran auren Muwaddat, dan kai ne uban su dama, ni dan kallo ne. Sai dai a wannan gabar ina tunatar da kai su ma su 'yan biyu ya kamata ka saka su su yi aure fa. Ka je, Allah ya huta gajiya. Daga haka daɗin ya fice idanunsa tab da ƙwalla. Da kallo kawai Uncle Yusuf ya bisa, zuciyarsa na kai kawo a ƙirji. Dan ba ƙaramin ratsa masa zuciya kalaman ɗan uwan nasa suka yi ba yau. To masu saurare, a nan za mu dakata.